Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 1 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 22 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafin halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. 'Yan sanda sun kama wani matashi kan zargin kashe yayansa a jihar Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi mai suna Isiyaku Babale bisa zargin kashe yayansa ta hanyar daɓa masa wuƙa har lahira. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Ahmad Wakili ya fitar ta ce binciken farko da suka gudanar ya nuna cewa wanda ake zargin ya yi amfani da wuƙa wajen daɓawa babban wansa mai suna Abubakar Balewa a ranar Lahadi 31 ga watan Maris bayan cacar baki da ta ɓarke tsakaninsu. Wakili ya ce bayan samun rahoton abin da ya faru ne sai suka tura jami'ansu zuwa wajen da abin ya faru, kuma ya kai ga kama matashin mai shekara 30 wanda ke zaune a unguwar Dawaki. Ya ce bayan garzayawa da mutumin asibiti ne likita ya tabbatar da cewa rai ya yi halinsa. Binciken da aka gudanar ya ƙara nuna cewa 'yan uwan junan sun saba yin faɗa da juna ta hanyar amfani da muggan makamai, sai dai wannan karo har ta kai ga rasa ran ɗaya daga cikinsu. Cacar bakin ta ɓarke ne a tsakanin 'yan uwan bayan da wanda ake zargin ya faɗa wa ɗan uwan nasa da ya kashe da ya daina shan sholi a ɗakinsu saboda warinsa. Wannan abin ne ya janyo faɗa a tsakaninsu. Jim kaɗan bayan an shiga tsakaninsu ne wanda ake zargin ya ruga da gudu ya ɗauko wani abun makami wanda ake kyautata zaton wuƙa, sannan ya daɓa wa yayan nasa a ciki, in ji Wakili. Ya ce bayan samun rahoton faruwar lamarin ne suka shiga farautar wanda ake zargin, inda har ta kai ga kama shi a kasuwan shanu na jihar Bauchi. Wakili ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Awal Muhammad ya bayar da umarnin yin cikakken bincike kan lamarin. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.